Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina muku kowa fatan alkhairi da yake zutu alherin da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, shirin da a cikin Allah shi kare mu da shi. To jama'a, al'ummar faɗin Najeriya, masoyana na faɗin Najeriya, maza da mata, Gurma da Jamus, kudu. To na ɗan yi wasu maganganu, amma mutane wasu sun fassara su, wasu sun musu wata fassara, wasu kuma sun mutu wasu fassara. So kun yi hankuri wa Hausa tare ta ku faɗe ba. Wani ne, wani na jin Hausa, wani na gane abin da kawai, wani yana gane abin da ba za mu faɗa ba, saboda ba Hausa mu ɗaya da ku ba, ko ba gane ba. Magana da na faɗi, ana cewa wai nawa Jamus jam'u. Ni ba wa Jamus jam'u ba gaba ɗaya. Na daidai, ni ina cikin Jamus, sannan ina da 'yan uwa waɗanda a cikin Jamus, sannan ina da uwaye waɗanda a cikin Jamus, sannan ina da iyayen gida waɗanda ka can kuma waɗanda a cikin Jamus, sannan ni Jamus nika buga madami. Kaga in ni jam'u gaba ɗaya ban cire kowa ba kenan, kowa na ciki. To wallahi ba haka nace ba. Cewa ni duk mai diba ya diba ya ga ni ce ma jamawan mu wasu daga ciki sun zama cimakwance, sai dai a samu a basu, ba su iya magana sai yadda an kai da su, haka ake da su. Ni ce ba su tsayawa in magana ta samu su kwatan mu arewa ta yancin su, sai dai su sai iyakan kansu, sai abin da aka ce su da su. Amma wallahi ba cewa ni Jamus wai kowa na mace ma wai na ce mu wai jama'a kowa zama ce ba kwance ba. Wallahi ba haka ni ce ba. Wanda ya ɗauki wannan manuwa ya fassara wannan magana saboda yana ta manuwa da ni, sai ya ɗauki wannan magana. Amma ba wai na yana ba da ni in ci wani zarafi ko ko in ɓaci wani ba, ko ko in zagi wasu ba. Magana ta da ni tana da ma'ana. Kuma in ni ce wasu, ban ce gaba ɗaya ba, wasu ni ce, wasu daga cikin manyan arewa, wasu daga cikin sun zama cimakwance sai yadda an kai da su, haka ni ce. Amma an to an ce wai na ce nawa Jamus jam'u gaba ɗaya. To ni wallahi ba haka ni ce ba. Ya kamata jama'a in ni magana ka fahimce ni. In baka ji abin, in baka gane Hausar da na gaya ma ba, ka tambayi wanda ya san Hausa sai ya gaya maka yadda na faɗi. Ni ba kowa ni zaga ba, ba cewa ni gaba ɗaya ba. Ina da hankali, ba hankali ya banda ba. Ya kamata jama'a in ni magana mutum ya tsaya tsaya fahimci abin da na faɗi. In dai ba kana bi na da wata anniya ba, ko ba gane ba, da wanda da wannan magana wanda ta wa daidai da wanda ba ta wa daidai ba, ina ba shi haƙuri ya yi haƙuri. Amma ni ba cewa ni gaba ɗaya ba, ban yi jam'u gaba ɗaya ba. Wallahi wallahi ba jam'i ni gaba ɗaya ba. Sai dai in ka ɗauki wata manuwa da kanka, ko da ma kana son ka bi ni da wata manuwa, to kana iya cewa kana yawwa. Ko ba na haka na ba wani ɗaya ɓata mu na rai ba, ko don wani abu. A'a, masoya na, ina da iyayen gidan waɗanda ya kamata a ce su ci wanka magana, saboda kasu kamar su ma wai na haɗa gaba ɗaya na ce da su. To ga magana da nace, kuma ka bibi wancan nan magana da ni ka bibiyo wa ganin. Sannan waɗanda an kawo mutanen ga ƙanne nana, shi wanga wanda an kawo ƙane nana, wancan ma da an kawo ƙane nana, haka ina da damar zan yi magana saboda ni an yi man, kuma yadda an kai man ni ba na gama an kai ba. To kuma an yi na ga an wa ƙanne na, kuma ni na ga ba ɗauki mataki, kaga ina damar zan yi magana. Yawwa, tunda duk wanda ya taɓa su kamar ni ya taɓa. Yawwa, to don haka don Allah don Annabi jama'a, in na huɗu magana ba zan tsaya ya fassara man, ya mun fassara, ko da ba ka yi man adalci, ka yi mun fassara ta gari. Ko kuma in ba gane ba, kana lamba ta, ka kira ni, wane ya an kai, kai kaza, kai kaza, kai kaza. In ina iya kare kaina, in kare kaina. In ban iya kare kaina, in ba da haƙuri. Amma mutane, amma a magana a faɗa abu a ce wai na yi jam'u gaba ɗai, hawa ai mai hankali duk bai zuwa yi jam'u. In kai jam'u kenan kasa kowa. To ni ba haka ne ba. Don Allah jama'a, ina ma kowa fatan alheri.